Cewar wasu daga cikin masu shirya fim ɗin mai dogon zango da ake saka shi a shafin intanet na YouTube, irin su Umar Kofar Mazugal da aka fi sani da Umar UK, na da ra'ayin cewar matakin hukumar tace fina-finan na cewa sai sun gabatar da fim ɗin da suka ɗauka kafin su kai ga nuna shi an bar kari tun ranta bani.
A kawowa a gani ba ne, in ka riga kai production, ka yi fa invest, ka yi fim din ya riga ka yi shi, to ko ta gani ba ta ce ba zai fita ba, sai ya fita ta wata hanya. So to in ka hana fim a YouTube, so ragowar online din fa ai ana yin website a ringa dora fina-finai. Akwai wanda za su iya karbo in so ake yi a lalata mutanen, akwai wanda za su ce su ga applications din su free kallo ne, suna wata duniya, kuma a ɗora fina-finan Hausa na rashin mutunci kuma a kalla free.
Za kun gamsu da wannan mataki da ita kuma sansan ta ɗauka?
Sa movie da harkar social media, ko shugaban ƙasar Najeriya a wannan condition ɗin da muke ciki ta bi ƙarfinsa, sai dai Allah ya kiyaye, sai dai da 'yan dabaru da irin wannan permit ɗin da wai, tunda dokar Najeriya ko shooting kyauta ake shooting a Najeriya ma duka ko ina.
Haka zalika, Falalu Ɗorayi na cewar dukkan laifukan da hukumar tace fina-finan ta Kano ta lissafo, wanda hukumar ta yi wa lasisi ne ke saka waƙoƙi ko fina-finai da ake kokawa a kansu, wanda kuma ba su hakan sai da goyon bayan hukumar, kuma sannan a ɗora su a kan shafin YouTube.
Baka ma'amala da 'yan downloading sai hukuma ta ce fina-finai ta sahale maka cewa wannan fim din naka ta karɓe shi, ta duba, ta yadda da cewa a sake shi, sannan suke saka. To ashe kaga dokar tana nan dama. Yanzu waɗanda ake gani suna barna duk suna da lasisin na hukumar ta ce fina-finai din. Duk waƙoƙi da ake cewa ana yi ana saka su ba daidai ba, duk yaran da suke wannan waƙoƙin suna da lasisi na hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano. So kuma zan saka a YouTube, tunda ba a Kano nake ba, dokar Kano ba ta hauna ba.
To amma ana cewa YouTube din ana ganin sa a Kano.
Dokar da ya kamata yi shine, tunda fim ɗina yana fitowa a ciki, shine sai je ya zauna da YouTube sai su toshe duk wani fim da yake zo daga waje, daga wajen jihar Kano, baya so 'yan Kano su kalle shi. Kuma ban ce wai dokarsa ba daidai bace.
To amma ita ma jihar Jigawa ta ce sai kun je kun yi lasisi.
Gaskiya na je Jigawa na yi aiki, kuma alhamdulillah ina godiya da gwamnatin jihar Jigawa. Hasali ma ni dai ban shiga Jigawa ba sai da izininta. Ni ban ga laifinsu ba. Amma abin da na sani shine fim in aka fara masa wannan hukuman ba za a ɗauki guda ɗaya ta dinga aiki ba, to zai zama double taxation kenan. Ka biya a sama.
A haraji sau biyu.
Haraji sau biyu kenan. Kaga za ka biya national kuma ka zo ka biya wata abin nan.
Sara Aleyos ta ce matakin hukumar ta tace fina-finai abu ne mai kyau, amma sai dai ta ce matakin wani yunkuri ne daƙilewa irinsu ƙananan masu shirya fina-finai ƙarfin gwiwa.
Censorship board gwamnati ce, ko ba haka ba? Dole is expected mu yi submitting, mu yi Eh, mu kai musu, mu yi biyayya da dokokin da dama suna nan, kuma wasu mun sani, wasu ba mu sani ba.
Wato ku kai musu.
Amma normally tace fina-finai kamar dole ne. Gaskiya abu ne da mu da muke tasowa da zai iya dan sa mana bridge, ban san ya zan ce faɗi wannan da Hausa ba.
Zai
Zai kawo mana cikas yawa in a way kaɗan. Ni ina roko a ɗan duba abin for goodness sake, saboda mu da muke tasowa yanzu, for example, wasu mu ba kuɗi ne da mu ba.
Ana cewa dan a tace ne, a tsefe, dan a kurin gayin fina-finai wanda zai zama da cewa bai ci karo da al'adu.
A tunanina, ni ra'ayina, ai duk wanda ya haska fim ko daga sake trailer, daga labari ko sake trailer da aka yi, ko maybe an fara haskawa, censorship board kuma suna kallo duk abin da muke yi. Duk wani wanda ya abin da bai dace ba aka gani, abu ne da za a iya tsayarwa.
Lokuta da dama akan dai samu saɓanin fahimta wasu daga cikin 'yan masana'antar Kano da kuma hukumar tace fina-finai ta jihar, wanda a wasu lokutan har takan kai ga hukumar ta gurfanar da wasu daga cikin manyan jaruman masana'antar, wanda wasu daga cikinsu ke alakanta hakan da bambancin ra'ayin siyasa, wani zargi da hukumar ta sha musantawa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.